Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna tare da Malam Nasiru Wada Khalil dangane da ainihin al'amura da suka jibanci fadar Kano, ko ma a taƙaice mu ce gidan Dabo. Malam Nasiru, barka da zuwa.
Barka ka dai, mai girma mai unguwa.
Abin da muke so a wannan karo mu tattauna shine yadda ibadu suke a cikin gidan sarkin Kano da azumi. Me aka riƙe, me aka kiyaye, wanda su ne suke alamta cewa lallai nan gidan sarkin Kano ne ko kuma fadar Kano? Shine za mu so mu ji.
To, ibadu ka san kala biyu ne. Akwai wacce ake yin ta daga mutum sai Allah.
Haka.
Wannan ba ta cikin abin da za mu. Akwai kuma wacce take haɗawa da mutane.
Haka ne.
To, wannan wacce take haɗawa da mutane ita ce tamu.
Haka.
Domin ita ce ta jama'a. Akwai na farko shine daga saba'an wata na Sha'aban ake fara tafsiri a gidan sarki. Ai kwana 30 har wata saba'a.
Kullum.
Eh, kullum za a yi izu 2.
Haka.
To, wannan kwana 30 ɗin da ake yi ana yi da daddare shine ibada ta farko.
Haka.
Domin an faro ta ne tun azumin bai shigo ba. Akwai kuma wacce ake fara ta daga ranar da azumin ya shiga.
To.
Ita ce ta karatun ashafa.
To.
Ita kuma da safe ake yin ta.
Kullum.
Kullum.
Haka ne.
Har a kai ƙarshen wata.
To kuma kafin kai nisa, yadda mai martaba sarki yake halartar tafsirin Alƙur'ani na dare, yana halartar shi karatun ashafan ne?
Eh. Yana, to ai baka sani ba. Ashafar, karatun ashafar ya girma karatun tafsirin.
To, to me tarihin kowanne?
Yawwa, domin ita ashafar tun kafin zuwan Fulani ana yin ta.
To, haka ne.
Shi ko tafsiri ai bayan zuwan Fulani.
Haka ne.
Bilhassal wannan tafsirin da ake yi na gidan wanda gidan Kabara suke yi a gidan sarki. Ina ga yau shekararsa 70.
70. Daga wace shekara kenan?
1954.
1954.
54. Tunda kaga ai Bayero ya mutu ne 1953 Disamba. Disamba ma ƙarshe.
Haka, haka.
Saboda haka Sarkin Kano Sunusi ya ci 54 gaba ɗayan tasa ce.
Haka ne.
To yanzu gashi muna 2024.
Shekara 70 ta haɗu.
To mun gode Allah da ya nuna mana wannan rana.
Haka ne.
Ɗaya kenan. Sannan muna yi wa, a wannan gaɓar zan amfani da wannan damar ne wa Sarkin Kano Sunusi addu'ar dacewa da rahamar Allah. Wannan alherin da ya kafa.
Da ya kafa shekara 70.
Shekara 70.
Haka ne.
Sannan da Sheman Nasir Kabara.
Mai yin tafsirin.
Mai yin tafsirin. Da Malam Gwani.
Mahaifi ga Malam Hadi Gwani.
Mahaifi ga Malam Hadi.
Haka ne.
Shi ina da zumunci da su.
To.
Waɗannan sun cancanci addu'a da kuma sarakunan da suka biyo baya.
Abin sha'awa shine, ban sani ba ko za ka yi ƙarin bayani, tun da aka fara tafsirin nan an sami wani lokaci da aka sami gibi a ce ga wani azumi ko wata rana cikin Ramadan da ba a yi tafsirin nan ba? Ko ba a da wannan bayanin?
Eh, sai COVID.
To, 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 eh.
Bala'in da ya addabi duniya.
Yawwa.
Amma shi ma ana yin tafsirin, illa dai ba jama'a.
Babu dai na jama'a ba ne. Ai mu dama mun ce abin da yake a idon jama'a shi Kuma a shekara 70 ka rasa ɗaya, ai ta ɓata a yau.
Amma dai ibada dai ana yin ta. Haka ne, haka ne, haka ne.
To wannan ibadun, kamar yadda na gaya ma, kowanne akwai tsari na al'adar da take cikinsa, domin shi duk inda sarki za shi da akwai al'ada.
Haka ne.
Da safe, ka ɗauka da safe, duk da dai ba mu faɗi ibada ta uku ba, zumunci da yake kai wa
To mu je mu fara wannan.
Yawwa. Da safe daga Ladiman Zagi, a da lokacin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Haka.
Daga Ladiman Zagi da ɗan ciki, wani baba ne, Turakin Soro.
Haka.
Ƙarfe 6:30 za su zo bakin soron ban sarki su zauna.
Da an yi sallah asuba.
Ƙwarai kuwa. Su bi kacal, ba shamaki, ba ɗan rimi, ba salama, babu babban zagi, ba sarkin dogare, ba makaman ɗan rimi, ba ciroman shamaki, babu duk wani wanda ya isa, ba kilishi, ba kowa ba.
Su biyun nan kawai.
Su biyu ne kawai. Sarki a ƙa'ida baya fitowa fada sai masarta sun zo. Sarkin busa shine zai yi busar galadima, ya ta waziri, ya ta galadima, ya ta wamba, ya ta ciroma, ya ta waye, ya ta waye, duk yana faɗa. Duk daga inda 'yan majalisar sarki suka taru, to sarki ya san an taru, sai ya fito. Ko kuma shamaki ya aiko a gaya mai sauran baki cewar 'yan majalisa sun taru, sai sarki ya fito. To a fitowa karatun
Ashafa.
Ashafa babu wannan protocol ɗin.
Haka ne.
Fitowa yake, babu sarautar a fitowar.
Ibada kurin aka fito yi.
Fitowa yake yi, baya jira a ce masa malamai sun zo. Kuma sarki da baya jira al'ada, a nan gurin yana jira.
To kuma.
Yana yi.
Domin an zo gaban Allah.
Allah wasa ne.
Haka ne, haka ne. Gaba da gabanta.
La haula wala quwwata. Ai shi yasa aka zauna lafiya. Hurumi in na Allah ne, ba a nuna girma a ciki. Sai ka zauna lafiya.
Haka ne, haka ne.
In ya tashi yana fitowa daga mai soran baki sai jakadu, sai waɗannan su ne 'yan rakiya.
Za a je a zauna a yi karatu.
Kowanne ya tsaya a iya huruminsa. Mai sauran baki ita ce matuƙar ta bata da nisa, sai matuƙar jakadu, sai na waɗannan.
Alhamdulillah. To sai Eh, to ina jin ka.
Idan ya zauna. Sai zamana cewar a'a, waziri bai zo ba. Ai waziri ne yake ja, yake fasara.
Haka ne.
Ko limamin Kano bai zo ba.
Sai a jira.
Shi ke jan baki, sai a jira su. Ana jira na wani lokaci.
Haka ne.
Kaga a al'ada sarki baya jira.
Sai dai a jira sarki. Eh.
Amma a wannan sai ya jira.
Haka ne.
To ai in ka kalla, shi za su gaya wa Allah da ma'aiki, don me ba zai jira su ba?
Haka ne. Dama kuma ita wannan fada dai ta musulunci ne ya kafa ta.
Musulunci ne ya kafa ta.
To madalla, to kafin Na'am, ina jin ka.
In ya tashi. Idan aka gama, to a wannan lokacin mutanen fada sun zo. To in zai koma ciki, sai ya koma da takawa sannan cikakkiya, duk kowane
An gama, an yi addu'a, an komai.
Eh, kowa ya zo. Dacen ma ba wai ba za a yi ba ne don ba sallah za a je ba, a'a, ba mutanen ne, safiyar ta yi yawa.
Haka ne, haka ne.
Kuma ba a kallafa musu ba. Idan da an kallafa musu za su zo.
Haka ne, haka ne.
To in ya koma, a ƙa'ida shi lokacin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, abu biyu yake yi: ya duba jarida, ya duba mutanen da zai gani.
Dama sallama ya zo ya ajiye masa, yau za a ga wane da wane da wane da wane. In ya gama na ɗan lokaci sai ya fito. Wani zubin da kayansa da ya fito ya je a shafar su zai ba abin da zai canja. Wani zubin kuma ya canja, ya danganta da irin yanda ya fita.
To mun ji wannan. Ina ganin za mu dakata, idan mun dawo sai mu ji kuma ɓangaren abin da ya shafi tafsiri, akwai ma abin da ya shafi tarawih da tahajjudi, ba mu sani ba yadda take kasancewa a cikin gida. Masu kallo da saurare, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za ku biyo mu domin mu ɗora can gaba.